Shege ka fasa, shege ka fasa, ɗan halal sai yanka. Zarata 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Hausa a Hokum. Sauran ƙabilun ƙasar nan gaba ɗaya a Hokum. Yau muna 1 ga watan 1 shekara ta 2024. Sunana Kaltum Alimbaji Tami. Na fito ne a wannan rana ina so na yi ɗar wata warwara domin zan daɗa waiwaye adon tafiya, amma odiyon nawa fa zai yi tsawo. Amma duk maganar da zan ɗora hujja, zan ɗora dalili as usual. Amma kafin a je ko ina, ina so in ja hankalin al'ummar Najeriya gaba ɗaya, musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu, kusan irin baƙarƙashiyar da ake ƙulla mana ta ƙarƙashin ƙasa. Kusan irin abin da Iran da Saudiya da Faransa suke ɗaura mana a ƙasan nan. Ko da yake an ce ina Faransa. To, tunda Faransa ta bani mafaka, amma dai ai in warwara, domin shine alamar ɗan gwagwarmaya, baya jin tsoro. Amma kuma ɗazu na ji an ce ina Saudiya. To, gashi nan dai, sai a zaɓi garin da idace da ni. Lambobi kuma ga su nan daban-daban, wata lambar UK, wata ta US, wata ta Germany, wata ta Niger, wata ta Sudan. Gashi nan ba lambobin da bani da shi. In dai waɗannan lambobi su ne alamar inda nake, amma na zama tsuntsuwa. Ku sani al'ummar Najeriya, ku sani 'ya'yan Hausawa, Fulani suna da ƙudurar niyya kafa ƙasar ta'addanci ta ƙaramuta a ƙasar nan, ta safawiyin a ƙasar nan, da kuma taimakon Iran. Da taimakon Iran, da taimakon Iran, da taimakon Iran. A gaskiya na yi farin ciki wani rubutu da muka ɗora shi a Sahara Report, na ga irin yadda ya trending a dandalilluka na yarurrukan ƙasar nan saboda yake da harshen Turanci ne. Wannan abu da kuka gani a rubuce shine mu Hausawa Musulmi muke nufi ba fashi. Ba za mu taɓa bari Fulani su kafa ƙasar ta'addanci su sa mata rigar addinin Musulunci ba, ba za mu yadda ba. A, to sun bar ƙasar Musuluncin ne? Je ina Saudiya kwanan nan suka fito suna caccakarta akan ta kirawo irin su Celine Dion da dai sauransu, an zo an yi waƙa an yi nishaɗi. Why not? Ƙasar su ce, abinda suka ga dama i za su suna ta attacking ɗin Saudiya, ai ƙasar Musulunci ce, ai kuma ga wata masifar har yanzu. Babu shakku za ku ji an yi juyin juya hali a Suriya, to amma kar ku yi farin ciki. Bincike na ya bani tabbaci wannan wanda suka yi juyin juya hali ɗin nan, in faɗa muku ƙashin gaskiya, 'yan ta'adda ne. An ƙibiri, an sha romansa. Wa'ancan 'yan ta'adda waɗanda suke ƙaramuta, wa'annan 'yan ta'adda a mawiyin, wai zan sha caccaka. Wa'ancan 'yan ta'adda ƙaramuta ne wanda aka kora, wa'annan kuma amawiyin ne waɗanda suka zo su, yani 'yan ta'adda ne da 'yan ta'adda, ɗan ta'adda ne ikori ɗan ta'adda, sai ku yi kasara kuna duban bakin gatari. A ina kiran waɗanda kuke bibiyar al'amuran a wannan Gabas ta Tsakiya. Ina fata ku ka bibiyar al'amuran da ike faruwa, za ku fahimci abin da nake nufi, amma wannan na yi shimfiɗa ne domin Iran ita take ɗaukar nauyin 'yan ta'adda na Hezbollah, ita take ɗaukar nauyin 'yan ta'adda na Siriya ƙaramuta waɗanda aka kora Safawiyin, ita take ɗaukar nauyin Huthiyin, kuma tana da hannu dumu-dumu a ta'addancin da aka yi a Iraq, a Somal, a Najeriya. Babu shakku Iran ba ta da hannu a Boko Haram, amma Fulani sun karɓo makami daga gurinta sun ba 'yan Boko Haram. Ku kula, Iran ba ta da hannu a Boko Haram, amma Fulani sun karɓo makami a gurin Iran sun bayar. Don zan muku filla filla filla. Ku sani, su Iran Safawiyin ne, ƙaramita. Su kuma 'Yan Boko Haram Akwanal Musulmin ne. Su wa'annan Akwanal Musulmi ko kuma Brother Islam, wa'anda Abubakar Gumi uban Ahmad Gumi yana ƙarƙashin wannan tafiyar, wanda wannan Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto shine shugaban ƙungiyar Nasarar Islam. Ku buga a wayar ku gani. Wannan Nasarar Islam tana ƙarƙashin ƙungiyar Brother Islam ta ta'addanci ta ɓangaren 'yan ta'adda Brother Islam. Su ne 'yan Tanzimul Ƙa'ida, su ne ISIS. Ai 'yan ta'addan kala-kala ne, kowa i zauna, na san hutu ake ya sha labari. Fulani me isa in ne maganar irin wannan ba kwa so ku fito ku ce mini uffan, ko da yake na ga kuna so ku kawar da ni a al'amurana, ba zan kawo ba. Ai wannan tafiyar daɗin ta nake ji, domin 'yanci ake nema. Ina fata kun ɗauki takarda da biro kuna rubutawa. Ta'addancin Boko Haram daban, ta'addancin waɗannan Fulani daban. Ta'addancin Boko Haram waɗanda suke jagorancinsa shine Tanzimul Ƙa'ida, waɗanda kamar irin su Lakurawa, shugaban Lakura shine Ahmadu Ƙofa, ba Fulatani ne. Ku buga a wayar ku zai fito muku, abu ne mai sauƙi. Kar ku yarda duk abin da kuka ji na faɗa. Ku buga za ku ga Ahmadu Ƙofa ya fito muku, ba Fulatani ne, amma rubuta ba Fulatani ne. Zan ma ɗora a shafin muna ma ɗora, ku koma ku dai Jarumar Hausa. Ai abin ne da yawa, TikTok, Facebook, YouTube. Amma ku koma, kuma akwai ta'addancin ɗan Fodiyo TikTok, shi ma can ku koma duka da akwai surar Ahmadu Ƙofa. To shi Ahmadu Ƙofa a ƙarƙashin ISIS da Tanzimul Ƙa'ida, a ƙarƙashin ta iki. Ita Tanzimul Ƙa'ida suna tare da Brother Islam. Su ɓangaren ta'addancinsu Brother Islam, ISIS, Tanzimul Ƙa'ida, Lakurawa da kuma waɗannan Fulani bandi. Su wane ne shugabannin waɗannan 'yan ta'addanci? A Mali akwai Muhammadu Dikko, ba Fulatani ne, yanzu yana Algeria yana gudun hijira. Akwai Ahmadu Ƙofa wanda shine shugaban 'yan ta'adda da suka kashe 'yan ƙasar Malima a garuruwa sun dubbannai, aka sa shine Amirul Mu'minin, daular Islamiyya, daular Macina. Shi ma ku buga a wayar ku za ku samu. Kun ga ni ina ce ba na kwai na sai da zakara. To akwai kuma Nasarar Islam. Nasarar Islam ita ce a ƙarƙashin ƙungiyar a ISIS da kuma Tanzimul Ƙa'ida, kuma uwarsu gaba ɗaya ita ce Brother Islam wanda Hassan Banna ya ƙirƙiro ta a Egypt. Ku rubuta a wayarku Hassan Banna, za ku gan shi, za ku bi tarihinsa a hankali. Yanzu wannan lokacin zan ka kawo muku tarihin waɗannan 'yan ta'adda ɗin da sunan addinin Musulunci. Don ku 'yan uwan musulmi ku yi nesa da waɗannan mutanen, ku daina sallah a bayansu. Zan muku dalla-dalla. Su fa Fulanin ta'addancin ya kashi kashi-kashi a gurinsu. Yanzu zan faɗa muku kowanne da wanne da wanne suke bi. 'Yan Shi'a waɗanda ba kwa so a yi zancen Iran, sai dai ku yi haƙuri. Dole ne a yi zancen Iran, domin Iran 'yar ta'adda ce. Domin ita Iran daula ce take dafa waɗannan 'yan ta'addancin. Daula ce mai zaman kansa wanda take baiwa 'yan Shi'a makamai. Alawiyin a Iran, a Suriya ita take taimaka musu. 'Yan Shi'a a Lebanon ita take taimaka musu. Houthi a Syria ita ke taimaka musu. A Zazzagi a Najeriya ita ke taimaka musu. Sai dai ku yi haƙuri 'yan Shi'a. Na jo suna cewa ai ba ruwan Iran, a'a har da ruwan Iran ku har da tsakinta. Ai kafin Faransa ma ta shiga wannan al'amura, Iran ta daɗe da Fulani shekaru aru aru. A Zazzagi ne ije i karɓo Shi'a. Ku biyo ni a hankali, ba na ƙwaina sai da zakara. Kun rubuta? Ta'addanci a Najeriya kala biyu ne. Akwai wanda Iran take dafawa, akwai wanda Brother Islam take dafawa. Ita Brother Islam ba ta da ƙasa specific wacce take dafa mata, domin su Brother Islam sun fito daga Egypt. Yanzu kuma a duk Afirka, a wannan a duk ƙasar Afirka ba inda ake yaƙar 'yan ta'adda kamar yadda ake yaƙarsa a Egypt, a kuma a Gabas ta Tsakiya ba inda ake yaƙarsu kamar a wannan United Arab Emirates da kuma Saudi da Kuwait. Ku kula, ku rubuta. Saudiya tana yaƙar waɗannan 'yan ta'adda. Bin Laden ya fito daga cikinta, amma shi ɗan asalin Yaman ne.
Shi kuma Hassan Banna wanda ya ƙirƙiro Brother Islam, akwai tantama, shi zan kawo labarinsa domin shi ma na buƙatar audio mai daraja mai mutunci wanda zan muku warwara. Ina magana sai ku ta buga, za ku ta samun labaran ma da ban faɗa muku ba. Ina so ku amfana, ku san irin wutar da ake rura mana a ƙarƙashin ƙafofin mu, Fulani suna rura ta. Ina so in ja hankalinku. Wa'annan 'yan ta'adda kashi biyu, kowanne Fulani suna da ilaƙa da su, kuma su ne shugabanni. A Iran, hannun daman Iran a Najeriya shine Azazzagi, shi kuma aka bai responsible ɗin ya shiga cikin Kiristoci ya ɗaura ƙawance da su kamar yadda aka yi a Lebanese. Ku Kiristoci, in na faɗa muku abu, ina fata dai kuna rubuta kuna bincike. Ko ku sani, kafin a fara duka wannan ta'addancin shekaru aru-aru, wajen shekaru 200 ko 150, yawan Kiristoci a Syria kashi 40 ne daidai wa daida cikin 100. A yau saura kashi 3 cikin 100. Ɗauka ba ta barin ajiya. Zan maimaita. Kafin a fara wannan ta'addancin shekaru 200 ko 150, Kiristoci a Syria kashi 40 ne cikin 100, sauran addinai kuma kashi 60. Kun san a Syria akwai fa addinai daban-daban, ba fa iya musulunci ba ne, har Yahuda duka da akwai, kuma duk Larabawa ne. Akwai Karamita, akwai Umayyin, akwai Kiristoci, akwai Yahudawa, akwai waɗanda ma kwata-kwata ba su da addini. Duka dai a Syria ɗin, Syria nake faɗa ba Iran ba, Syria. To waɗannan Kiristoci sai suka yi babban kuskure, sai aka samu irin Azazzagi ɗan Shi'a ya shige su wannan shekarun aru-aru ta ƙarƙashin ƙasa, ba su ma gane cewar shi ba Kirista ba ne. Amma ita ma wannan audio ne mai zaman kansa, zan zo in muku warwara. To abin da fito ɓaro-ɓaro a fili shekaru 30 ko 25 da suka wuce, Hassan Nasrallah wanda ike shine hannun daman Iran a Lebanese, shine wanda Iran take ɗaukan nauyi, wanda duk wani ɗan Shi'a yana ba da a wata yana ba da kashi, ina tsammanin ko 20 ne cikin 100 a abin da i mallaka domin a kafa daular Safawiyin, daular musulunci irin wacce Azazzagi ike so i kafa a Najeriya. Ku kula, wannan daula fa ba a iya Najeriya za a kafa ta ba. Wannan ɗin dai ba zance na ba ne, so nake ne muku warwara. Shi Hassan Nasrallah sai ya ƙulla ƙawance da Kiristoci. Kiristoci sai suka rabu biyu. Wasu suka ce, ba za mu bi bayan Hassan Nasrallah mu zama muna aljihun Iran aika amfani da mu sai an cinye amfaninmu kuma a kashe mu ba. Masu wayan kenan, irin su wa, irin su Samir Jaja. Ku rubuta a wayar ku waye Samir Jaja, zai fito muku. Sai suka bijire, suka ce su ba za su tafiya da Iran ba. Sai su kuma su On, sai suka ce sun yarda su yi tafiya da Iran. Sai suka ƙulla ƙawance da On da Hassan Nasrallah, ƙungiyar 'yan Shi'a dai da Kiristoci. Kiristoci sun rabu biyu kenan. Wa'annan suka bijire, wa'annan suka shiga. To wa'annan da suka shiga, na taɓa ɗora muku yarinya Kirista tana ihu irin kisan da 'yan Shi'a ɗin suke musu bayan sun cinye amfanin su, kamar yadda Samir Jaja ya faɗa. Shi Samir Jaja he yake da kyakkyawar ilaƙa da musulmi. Ya ce shi a tarihinsu ba a taɓa faɗa tsakanin musulmi da Kirista ba, amma su 'yan Shi'a mutane ne ba addini ne a gabansu ba, ƙasa suke so su kafa ta musulunci. Wannan shimfiɗa ne fa, ban zo fa abin da nke so in faɗa ba. Ni fa magana ta yau akan fa Najeriya ne, amma ina kawo muku ne wannan shimfiɗar don saboda ina faɗa kuna buga a wayar ku. Yanzu lokaci ne ba a ƙarya, kana faɗar abu sai a buga, kana faɗar suna sai a buga. On ku buga he ku ga waye, Samir Jaja ku buga he ku ga waye, Hassan Nasrallah ku buga. Haka dai abin ike, babu ƙarya yanzu, technology ya hana ƙarya, yasa in ka zo kana ƙarya in baka da hujja to ba a yadda, ko kuma ka kawo hujja ko ka faɗi sunan garin ko sunan mutumin. To haka abin ya wanzu. To yanzu ne muku wannan shimfiɗa. Ita Iran a yanzu tana da kyakkyawar ilaƙa da Azazzagi ɓangaren Shi'a. Ba Fulatani ne. Azazzagi Bafulatani ne, amma a Wikipedia ɗinsa ya cire shi Bafulatani ne, ya sa harshensa na harshen da ike magana da shi harshen Hausa, amma shi Bafulatani kuma zancen ma Bafulatani ai ya wuce shi, ya fito ice Hausa ba kabila ba ce, yare ce. Allah ya wanke mu. A zazzage ya ɓuya ya cire Wikipedia ɗinsa a matsayin shi Bafulatani ne, amma da Fulatancin ya yunƙuro sai ga da wannan hular ta ta'addanci yana ce Hausa ba kabila ba ce, yare ce. Kun ga anan ma Allah ya wanke ni. To yanzu abin da ake so a yi, ko ku yadda ko kar ku yadda, ƙasar musulunci ake so a kafa. Shi yasa wani ɗan majalisa Bafulatani daga Bauchi ya kai ƙudiri na cewar suna so a kafa ƙado a shari'a ta musulunci. To majalisa bata yadda ba. Jihohi 19 ku tahi daga barci. Ilori tana cikin baƙin ciki, domin a yanzu ina da cikakken labari tsakanin musulmi da kiristoci na Yarabawa an fara takun saƙa. To ya kamata waɗannan al'ummar ku haɗu da musulminku da kiristocinku da 'yan gargajiyan kwarku yadda Fulani su raba ku. Mun ji labari suna Ilori daular musulunci ce, ba daular musulunci ba ce, daular Yarabawa ce. Yarabawa kuma akwai musulmi, akwai kiristoci, akwai wanda ba su da addini. Wannan shi kenan. Mu a ƙasar Hausa an yi kotun musulunci mun gani. Aka ka datse hannun Hausawa, Bafulatani in yi maka barazana dole kai shiru ka ji tsoro, domin kana ja da shi sai ce kai sata hai a datse hannunka. Da kuke cewa Hausawa suna jin tsoro, tsoron na dole ne. Sai a datse hannunka fa. In an datse hannunka ina jarumta, ina za ka gudu? In an takura ma ka bar garin, to dole a ci ubanka kai shiru. Abin da yake faruwa da kenan a Zamfara. Kun san Zamfara ita ta fara kafa wannan doka ta ta'addanci ta kotun musulunci, wacce kuma a Sokoto ko Hizba babu. A Sokoto ana zina ana luwaɗi duk ran Alhamis a kasuwar Hubbari, ana wa 'ya'yan Fulani ciki, ana ɓata ƙananan yara, ana luwaɗi da su a kabarin ɗan Fodiyo. Wannan wani irin addini ne? Wannan shine addinin ƙarmatanci. A ɓangaren Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, su Brother Islam ne, ISIS, Tanzimul Ƙa'ida, shi Sa'adu Abubakar ike jagoranci. Ƙungiyar Nasarar Islam, ku buga a wayar ku za ku gani. Ƙungiyar Nasarar Islam automatically ta ƙarƙashin ƙasa tana tare da Brother Islam, tana tare da ISIS, tana tare da Tanzimul Ƙa'ida. Da Allah Fulani, irin wannan magana bare sensitive. Me zai hana ba za ku fito ba ɗaya daga cikin ku mu tattauna a gidan talabijin? Ana cewa a ina nake ran nan sai a ga Alin Baji ta mu ta fito ana tattauna da ita akan al'amuran addini. A shirye nake. Ɗazuma na ƙalubalanci Sunusi Lami da Sunusi cewar ya fito mu tattauna da shi. Ba kuna ce duk inda nake a ran nan sai ku gani. In ma a duniyar wata nake ran nan zan sauko a gidan talabijin live. Ba wai ina gidana a waya ba, a'a, da nama na da ƙashina da jijiyata da tsokata da fatata haka zan fito kowa i gani. Idan dai Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto zai karɓi wannan gayyatar ya fito ya faɗa mana ƙaƙƙarfar ilaƙasar ta ƙara ƙulluwa a cikin wannan satin tsakanin ISIS da Nasarar Islam, me dalilinta? Magama bincike ba tukunna, amma wannan tabbaci ne ina da shi. Ƙaƙƙarfar ilaƙar da ta ƙullu a wannan satin tsakanin ISIS da Nasarar Islam wacce Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto ike jagoranta, ku tambaya min shi me dalilinta. In kuma yana da shakku ya zo ice ki zo ki mu tattauna. Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, wannan gayyatar ka nake a gidan talabijin ɗin Channel. Ni zan biya kuɗin da za a tattauna ɗin. To ku kula, a ɓangaren Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto yana da kyakkyawar ilaƙa da ISIS, yana da kyakkyawar ilaƙa da Tanzimul Ƙa'ida. Ku kula, ba ruwansa shi a wannan ɓangaren da zancen wani, domin sun raba abun biyu ne. Wannan in bai ci riba ba, wannan ci riba. Shine Ummal Aba'isin Ahmadu Ƙofa ya turo Lakurawa. Ai shi Ahmadu Ƙofa yana ƙarƙashin ISIS, yana ƙarƙashin Tanzimul Ƙa'ida. Al-Ƙa'ida yana ƙarƙashin ta. Ku buga a wayar ku ku gani. Jama'a, ni fa magana nake. Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto munafiki, me isa ta ƙarƙashin ƙasa, me isa ba ka yi kamar yadda ƙungiyoyi na Boko Haram, na ISIS, na Al-Qaida suke ma abinsa a fili? Me isa kake tsoro? Saboda kai munafiki ne. So kake sai kai ƙarfi ka fito ka zama kai ne shugaban 'yan ta'adda, mu ganka da bindiga kuna tare da Sitirja Aleru.
To kafin wannan ɗin sai na tona maka asirinka. Fes zan tona maka, ba fa fashi a wannan al'amura. Godiya muke Egypt, Saudi Arabia, United Arab, Kuwait, Bahrain, Oman, muna godiya yaƙar 'yan ta'adda da kuke yi. Domin yanzu a dai wancan guraren da na ƙirga muku, Jordan, Saudi Arabia, Egypt, Kuwait, Oman, Bahrain, waɗannan duk suna yaƙar 'yan ta'adda. To yanzu 'yan ta'adda na ISIS ina suka koma? Siriya. Ku kula, waɗannan 'yan ISIS wanda ake kira da Larabci Da'ash, to yanzu su ne wanda suka karɓi Suriya a hannun waɗancan ƙaramuta. To kar ku yi minna. 'Yan ta'adda ne suka kori 'yan ta'adda. Waɗannan shugabannin na Siriya wanda suka ƙone kabarin Bashar Assad, su kuma waɗannan jikokin Umayyin ne, daular Umawiyya wacce ɗan ta'adda Uqba bin Nafi ya zo ya kashe malayoyin baƙar fata a Egypt, a Libya, a Morocco, a Algeria, a Murtaniya. Uqba bin Nafi wanda Fulani suke ƙaryarwa shine kakansu, amma ko shine kakan kun yi asara. Mun ɗan ta'adda ne kai tsaye, Uqba bin Nafi ɗan ta'adda ne. To ku kula, na ba ku tarihin wannan daula ta Suriya, yanzu daula ce ta ISIS. To yanzu Kiristocin da suke garin, ɗazu nake kallo a talabijin, suna ihu, suna daɗa ihu, ‘yan uwansu da suke waje suke cewa kar ku fita, kowa ya nemi makami ya kare kansa. An fara ƙwaƙƙone a wannan ɗinsu, cross ɗinsu, an fara faffasa musu shi, cross ɗinsu. To sauran irin mu musulmi, irin mu ma duk za a fatattake mu. Ai dama mu idan aka tashi irin kashewar da irin musulunci irin namu da kiristoci ake haɗa ake ba ake shafe mu. Ai abin da shi ma Bashar Asad ɗin yake kenan. Ya kashe kiristocin, ya kashe musulmin, irin mu aka kore su. Wa aka bari? Ƙaramuta da safawiyin. Da yawan ku san meye safawiyin ko ƙaramuta ba. Wannan yana buƙatar kowanne addini muku audio in warware muku kowanne iri ne, me nake nufi, me wannan, kuma kuna buga a wayoyin kuna ganin abin da nake faɗa. Kai, Google yayi daɗi. Mun yi wa Allah godiya, akwai technology, babu ƙarya. Ba wanda ya isa ya ƙarya, yasa suke yin shiru. In mun ƙaryata ta ma kowa zai buga ya ga. Su waye safawiyin, su waye ƙaramuta, su waye Shi'a, su waye Hezbollah, su waye Iran, su waye Houthi, su waye Alawiyin, duk za a ga. Shi yasa ba sa iya magana, sai su shiru, domin kowa zai ga a wayarsa. Ina jin daɗin magana irin wannan wacce ke da hujja kowa a hannunsa. To yanzu wannan daula ta Suriya daula ce wanda musulmi irinmu da kiristoci in ba a yi sa'a ba sai an ƙarar da su, za a kashe su. Domin an fara cin ubansu la'ada waje. Musulmi irinmu da kuma kiristoci sun fara ihu. Su musulmin sun fara cewa za su yi gudun hijira. Saboda me za ku yi gudun hijira? Ku zauna ku haɗa kai da kiristoci. Yanda a wancan karan aka raba kanku, aka haɗa ku gaba, to yanzu ga hinan ISIS ne zai shugabance ku. Ina kiran 'yan Siriya domin akwai ku a Najeriya, da musulmin da kiristocin duka da akwai ku, na san ku. Ina kiran 'yan Siriya, musulminku da kiristocinku, ku haɗa kai. Wa'annan ISIS ɗin kar ku yadda su kore ku daga ƙasar ku. In suka kore ku dama haka suke so, daular musulunci suke so su kafa. Daular Umayya suke so su kafa. Irin wacce aka ebi wajen 8,000 a rana ɗaya, yara ƙananu wanda ko mama bai fito musu ba, aka kai su aka ajiye su a cikin palace ana amfani da su, yaran kuma ana luwaɗi da su maza. Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, wannan daula ita ce daular ku. Jiya Abdallah Gadon Ƙaya ya fito yana koɗa wannan daula, har ma yana kiran wannan daula ita ce daular musulunci ta gaskiya. Kun san me isa? Saboda yanzu Saudiya tana yaƙar ta'addanci. Yanzu duka Fulani ba sa ƙaunar Saudiya, ba sa son Saudiya, suna cin mutuncin Saudiya. Akwai ma maganganu da suka yi bidiyoyinsu, zan yi wani bidiyo na musamman in ɗora muku san yadda Fulani suke attacking ɗin Saudiya don kusan ba musulunci suke ba. In musulunci suke, me Saudiya ta yi? Saudiya ta ce a'a, duk wanda yake da addini ya fito ya daina ɓuya. Da Yahudawan Saudiya 'yan ƙasan ne, citizen ne, native ne, sun kasa fitowa. Kiristoci sun ɓuya, a ɓoye suke addu'o'insu da sallolinsu. Waɗanda ba su da addini 'yan gargajiya sun ɓuya, ba sa iya bauta a Ubangijinsu wanda suka sassaƙa da hannunsu. Sai wannan yarima na Saudiya ya ce a'a, duk wanda yake da addini i daina ɓuya, ya yi addininsa Kowa ya bai kowa mutunci. Kai musulmi, karka ci mutuncin Kirista. Kai Kirista, karka ci mutuncin musulmi. Dukkan wanda kuke da addini, ku zo ku yi addinin ku, ku zauna lafiya, ku gina ƙasar ku. Ku 'yan ƙasa ne tun kafin musulunci izo, kiristanci ike nan. Madalla Muhammad bin Salman MBS, Ubangiji Allah ya ƙara maka nisan kwana, Allah ya ɗaga darajarka da martabarka, Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa da jarumtar da za ka dawo da musuluncin gaskiya kowa isa ne. Addinin mu ba addinin ta'addanci bane, addinin yafiya ne, addinin zaman lafiya ne. Manzon mu haka ya zauna da kiristocin Najran lafiya. Wa'annan kiristocin da aka bai dama a Saudiya su ne jikokin wa'ancan kiristocin na Najran wanda suka fi shekara 2000, wanda a lokacin nan Bature ma bai san kiristancin ba. Wa'annan su ne kiristoci real na gaskiya. Use, madalla, na gaishe ka da Fulatanci. Da za ka koya min use wannan ne a Fulatanci ne. To, 'ya'yan Fulani, tunda an ce ina da miji ba Fulatani, me zai hana ba zan fara Fulatanci ba, shegu. 'Yan ta'adda yanzu wannan daula, daula ce ta ta'addanci wacce za a yi a Siriya. To, na gama da nan, kun fahimcan? Ta'addanci biyu ne a Najeriya. Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto yana ɓangaren ISIS da Tanzimul Ƙa'ida, su ne suka aiho Boko Haram. Ku kula, ISIS, Tanzimul Ƙa'ida, Nasarar Islam su suka aiho Boko Haram. Domin shi Shekau ya faɗa ice daular da ɗan Fodiyo ya kafa ba haka take ba. Kun ga a nan nawanku tsaf ba da soso da sabulu ba. Zan rufe wannan. Mu koma gurin Azazzagi. Azazzagi shi kuma a ɓangarensa daular Safawiyya, daular Iran irin ta ɓangaren wanda suke yaƙar kowace daula kamar Yaman. Ku rubuta Houthi, za ku san me nake nufi. Ku rubuta wannan ya take da suna ta Lebanese ɗin nan, Hezbollah, ku rubuta Hezbollah zai fito muku. To shi Azazzagi yana ɓangaren Houthi wa Hezbollah. Godiya muke wa Isra'il. Isra'il muna godiya. Ni mai adalci ce. Ko Fulani suka abin suka yi na godiya, ina musu godiya ba ina godiya a Zazzagi ba da yake faɗar gaskiya, Hausa san kansu, san wace ƙiyayya da yake musu, har nemar godiya. To su ma Yahudawa ne muku godiya. Me isaka saboda kashe Hassan Nasrallah da kuka yi da gagga gagga irin su Ismail Haniya, duka su Surwan, duka da ka kawar mana da su, domin an rage mana 'yan ta'adda na ɓangaren Safawiyi, na ɓangaren Ƙaramuta. Ɗaya kenan. Isra'il ta yi mana aiki domin rage waɗannan a doron ƙasa alheri ne. A kashe shugaban Hezbollah, a kashe shugaban Hamas, wannan alheri ne a kanmu. Wannan matar dama mun ce ba musulma ba ce ba, ta fice daga musulunci. Au, shi musuluncin gida ne har na shiga na fita, musulunci ai fata haka na girma kuma na ga min na zaɓa na darji. In ba lalle ba dole, in ba na so ba wanda ya sai riƙe ni. Mutunce ni, ni ina aikin na ɗan adam, ba na aiki na addini. Ni a nan ba aikin addini nake ba, aikin rai. Ran da musulunci na ice ya fi Ka'aba daraja. Ran da musulunci na ice da ka kashe rai ɗaya gwara ka je ka ruguje Ka'aba, to wannan aikin nake, a wannan layin nake ni. Ni ina layin manzo, a ƙarƙashin ni umbrellar manzo nake, domin shi ne isan darajar rai, ya kuma zauna da Kiristoci lafiya, ya zauna da Yahudawa lafiya, ya zauna da waɗanda ba su da addini lafiya ƙalau. A wannan layin nake. Ba na layin ƙarmatanci, ba na layin lakuranci, ba na layin fodiyanci, ba na layin safawiyanci, ba na layin huthiyanci, ba na layin hizballanci. Kun ga ba abin da ya shalla. Kenan in faɗa abin da i dace tsakanina da Ubangijina da kuma wanda in na faɗa su bincike su gani. Ni da ne magana ce in kice kar a yadda wanda iya da ya cucan bai min adalci ba. Wannan magana yanzu na fara ta. Aiki yana kyau. To shi yanzu Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, waɗannan lakuran da ebo, kar ku ɗauka iya su ne, domin sun san mulki zai bar hannunsu. Amma fa shi Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto ta ƙarƙashin ƙasa yake aiki da ISIS da Tanzimul Ƙa'ida. Amma shi kuma Ahmadu Kofa a fili ike aiki, kowa ya san yana da ilaƙa da Tanzimul Ƙa'ida. To yanzu Ahmadu Kofa da shi Azazzagi Akwai competition. Domin duka ƙasar ɗan Fodiyo ake so a kafa. Wannan ƙasa a ina ake so a kafa ta? Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Burkina Faso, Mali, har ga iyakar ta je ta Sudan. Sun ce ma su ƙasarsu da yani ƙasarsu su fa yawanci ma ina tsammanin duniyar ma gaba ɗaya su tasu ce. Haka suka ce ɗan Fodiyo ya faɗa musu. La'anatalla alai. Kar a ce ina zagin manya, ban zagi manya ba, ɗan ta'adda na zaga. An ce babana ɗan ta'adda ne, to duk wani ɗan ta'adda la'anatalla alai. Wai ‘ya'yan Fulani za su ce to ai matan nan da muka samu muna ta attacking ɗinta alive, ashe ba ta ji tsoro ba. A'a, ai kuna wannan magana na ce a'a, akwai magana mai muhimmanci a cikin hutun nan, ya kamata a fito a faɗa al'ummar Najeriya san zaman da za su yi da Fulani. Nan Lakurawa da Fodiyawa da ISIS da Tanzimul Qa'ida wanda Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto ike ilaƙa da su ta ƙarƙashin ƙasa. Nan kuma Azazzagi yana ilaƙa da Iran ta ƙarƙashin ƙasa da kuma ta doron ƙasa. Domin shi Azazzagi yana fitowa ɓaro-ɓaro ma yana sa tutar Iran. Bai dama shi da constitution ɗin Najeriya ba, ya yarda da constitution ɗin Iran. Ƙasar musulunci ike so i kafa. To, me ikawa ma Iran? Najeriya ne. A yaushe ta zo ta? Me dalilin zuwanta?
Kuma da wannan abu ya taso sai muka ce haka za mu tsaya. Ku tsaya ku kare mana masallatanmu da makarantunmu da gidajenmu. Duk inda wani ɗan shi'a ya zo, to ku yi maganin shi. Allah ya kiyaye su, ba wanda ya zo.
To ku kula, wannan Albani Zaria ne. Lokacin da Albani Zaria yana nan, against ɗin Azazzagi ike, against ɗin 'yan Shi'a, amma ya yarda da su Usama bin Laden da su Mulla Umar da su Ayman Zawahiri. Ya yarda da su. To shi yasa akwai gaba tsakanin Azazzagi da wannan bawan Allah Albani. Amma fa akan me? Duka akan sun rabu aƙida. Shi wannan yana Tanzimul Ƙa'ida, shi wancan yana tare da Iran. Kar ku manta akwai bidiyon da yake cewa Allah ya ji kan Bin Laden. Yana alfahari da Allah ya kara Bin Laden, yana alfahari shi da Bin Laden, da Usama bin Laden, yana alfahari da shi. To dan in faɗa muku ne, waɗanda kuke cewa ai Iran ba ruwanta, Iran da ruwanta ko Iran kafin ma Faransa ta zo. Ni tsakani da Allah zan faɗa, kafin Faransa ma, ai Faransa ma abin da shigar da ita zancen Fulani har ma suka ja hankalinta, ai Iran ce wajen shekaru 30 da suka wuce. Tun kafin wannan, tun ma kafin Sarkozy. Zancen fa daɗaɗɗe ne. Jama'a Fulani da ni fa kuke magana. Tarihin wannan gurin da ake ɗaura wannan ƙaryace-ƙaryacen fa a tafin hannuna ike. Haba da Allah.
Ku yi maganin shi. Allah ya kiyaye su, ba wanda ya zo. Mu kuma dama ba za mu je ba, don mu ba 'yan tsogala ba ne. Don haka ba abin da ya faru tsakanin mu da 'yan shi'a a nan Zaria, ƙarya ce zallar ƙarya. Babu ɗan shi'an da ya bullo masallacinmu ko ƙwaya ɗaya, babu ɗan shi'an da ya bullo gidajenmu. Mu kuma ba inda muka ɓulla wurarensu, kuma babu wani wuri inda muka haɗu aka buga. Don haka BBC kin yi ƙarya, Allah ya tsine miki albarka BBC London.
Ku kula wannan a lokacin da BBC ta ce an yi faɗa tsakanin 'yan Shi'a da 'yan, an yi faɗa tsakanin su waɗannan Safawiyin da su 'yan ta'adda na ISIS. Domin shi Albani Zaria yana ƙarƙashin ISIS, yana ƙarƙashin Tanzimul Qa'ida har ya mutu, mai aƙidar Tanzimul Qa'ida ne. Amma fa yana da adalci, yana faɗar ƙiyayya da suke wa Hausawa. Kuma mai aƙidar, mai isa ake da wannan aƙidar, domin aƙidar su Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto shine suna so su tada daular ɗan Fodiyo ba a hannun Iran ba, domin in a hannun Iran ne, Iran za ta ka iko da su, su kuma domin Iran tana da ita ma ambition ɗinta na kafa daula su zama a ƙarƙashinta. To he suka ƙi, Azazzagi he yadda, amma ku biyo ni a hankali. Amma shi Albani Zaria mai aƙidar ɗan Fodiyo ne, ku tsaya ku ji.
Wannan shine bayanin da za mu yi ta wannan ɓangaren. To menene ya biyo baya sakamakon wannan ƙaryar da 'yan shi'a suka laƙana wa BBC ta yi? Sai 'yan shi'a suka cika gari da jita-jita. Sai aka zo aka gaya mana jita-jita, muka ce mu ba ma ɗaukan jita-jita. Ba ma ɗaukan jita-jita.
Daga cikin jita-jita shine su ma za su ɗauki fansa, su ma za su yi kaza, su ma za su yi kaza, su ma za suka cika gari da surutu. To wannan yana daga cikin munafuncin da suka shirya dama in ku ba ku sani ba. Haka suka yi su Malam Ja'far a Kano, sai suka yi amfani da 'yan ɗariƙa a nan. Shine sai a zo a yi ƙarya a kanku, in aka yi ƙarya sai kuma a je a yi ta yaɗa ta, sai ta zama jita-jita mai ƙarfi.
To ku kula, dan ba Fulatani kai ɗan gwagwarmaya ya yi maka ƙarya, kar ka ɓatar, yana cikin ajandar Fulani. Yana cikin ajandar Fulani. Kamar yadda suke min ƙarye-ƙarye, tana da miji ba Fulatani, ‘'ya'yanta Hausa Fulani ne, haba. Allah ya tsarkake jinin Kaltum Allin Baji ta mu da haɗa jini da ‘'ya'yan Fulani.
Sai ku rikice daga yadda kuke tsarin karatunku, ku rikice daga yadda kuke komi naku, shikenan sai a koma ku ake wa dariya. Su suna gefe guda, magana suka feso kawai, ko kuma sai kuka burkuce. Sai a ga kun yi nan rutututu, sai a ga ba abin da za mu canza. Don haka yau taron mu da muka ce za mu yi na buɗe makarantar da.
To ina so ku kula, ku fahimci inda wa'annan 'yan farfaganda suke. A Zazzagi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka nisa a farfaganda.
Mu ci gaba da karantar da jama'a. Don haka da suka ci gaba da karantar da jama'a, wannan abubuwan da suka faru ma ba su yi tasiri cikin rubuce. Yau kwana 3 sai da CNN ta ɗauko ko BBC World sai da ta ɗauko rahoto a kansu, both CNN da BBC. Lallai Niger Delta yanzu ta fi ƙarfin gwamnatin ƙasar nan. To babu shakka cikin shege ba kawai ga wani ya kashe ta, sai aka tashi aka ci gaba da kashe Hausawa da musulmin garin Numan a jihar Adamawa. Kai gargaɗi akan bana in aka shigo cikin garin Zaria da zagin sahabbai.
Yauwa, to, anan na tura gaba ne saboda ƙarye-ƙaryen da za ana so a tunzura an kashe Hausawa, an yi wace tsiya Hausawa, duk wannan bai damun ba. In za ku ji aƙidar ɗan Fodiyo, sai kuma mu shiga gadan-gadan gurin Azazzagi.
To sai dai a yi tashin kiyama. A wannan shekarar sai ba su shiga ba, sai suka yi kwana daga babban dodo. Kuma a wannan shekarar matsiyata da yake Zakzaky matsoraci ne kamar farar kura, ba ambaci sunan kowa ba, sai ya juya musu ana cewa Allah ya tsine wa Umayyawa, Allah ya tsine wa Umayyawa. Shine lokacin sarkin Zazzau ya kira mu ana wani mitin.
To ku kula, ɗazu na ce muku wa'ancan sun sha bamban da wa'ancan. Wa'anda suke kafa daular Siriya yanzu su ne Umayyawa, shine daular Umayya, wacce na ce muku 'yan ta'adda ne, sun sha bamban da Iran. To kun ga Azazzagi in ya tashi zagi yana zagin Umayyawa domin akwai gaba a tsakankaninsu. Amma kuma wani ikon Allah sai Fulani suka rabu biyu, wa'annan suka koma gurin Umayya, wa'ancan suka koma gurin Iran ɗin. 'Yan Shi'a sai dai ku yi haƙuri da ni. Sai dai ku yi haƙuri. Shi'a Iran tana da hannu dumu-dumu a ta'addancin da ake a Najeriya. Ko ku yadda ko kar ku yadda. Sai dai ku yi haƙuri da ni.
Lokacin sarkin Zazzau ya kira mu ana wani matsayin da gwamnatin jihar Kaduna ta bashi wai shine daraktan zaman lafiya. Daraktan ɗagutu. To jama'a, munafinci dai dodo ne, kuma me shi zai ci. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
Ta.
Bayan wannan sai fage na biyu.
Shi muke so dama.
Wanda na sa mishi shigowar Shi'a Najeriya.
Da kyau.
Ayyukansu da manufofinsu.
Da kyau.
Yaushe Shi'a ta shigo Najeriya?
Da kyau.
Waɗanne ayyuka suke yi don su cimma waɗanne manufofi? Babu shakka babu tarihin Shi'a a Najeriya shekara 40 da ta wuce. Babu wanda koda da zargi ake ce mishi ɗan Shi'a ko da zargi. Don haka zaka ga duk raddodi da ɗan Fodiyo a cikin littafan shi, babu wuri ɗaya da zaka ji yayi magana akan 'yan Shi'a. Wanda kuwa babu wata bid'a da ɗan Fodiyo bai kwankwatse ta a ƙasar Hausa ba, har sai da ya kai ya rubuta littafi Bayanul Bida'i Shaytaniyya allati ahdathaha an-nasu fil millati al-muhammadiyya.
To kun ji, ɗan Fodiyo ya yi wani littafi ya hana bidi'a, wanda a kabarinsa ake zina, ake luwaɗi, ake ɗiban ruwan rijiyarsa, ake tabaraki da shi. Idan baka san Fulani ba sai su rikita maka ƙwaƙwalwa. By the way, na ji akwai littattafan ɗan Fodiyo wanda aka rubuta da Larabci, Ana ta rubuta su da Hausa, ana cirewa wa'yansu a bebe'e a ciki. Mun saya mun ɓoye original ɗin saboda wa'ancan ɗin sai mu ƙalubalance su da wanda suka rubuta da Larabcin. Daɗin ilimin kenan ai.
Bayanin bidi'o'in shaitan waɗanda mutane suka jawo su a cikin addinin Annabi Muhammadu, ya ce a nan ƙasa Hausa. Amma ɗan Fodiyo bai yi magana akan zagin sahabbai ba, don lokacin babu mai zagin sahabbai. Malam Abubakar Mahamudu Gumi bai yi magana akan masu zagin sahabbai ba, sai dai a cikin karatuttukan shi na ashira da cikin karatun Bukhari, wanda jimillar karatu ne. Don me? A lokacin matsalar bata bayyana bayyanar da za a zo ana ainihin tare ta ana bayyana wa mutane ba. Mu da muka taso daga baya, mu ne matsalar ta tsatsafo a kan idonmu. To menene ya faru? Wannan tarihi ne wanda kowa ya san 1956 aka samu ɗalibai masu kishin addinin Musulunci suka kafa ƙungiyar Muslim Student Society a ƙasar nan, wato wadda aka fi sani da MSS, wadda ayyukanta shine zaburar da matasa da ɗalibai maza da mata da ke cikin jami'o'i da polytechnics, har ya kai ayyukan MSS sun tsallako sun taho zuwa ga makarantun sakandare da makarantun firamare. Har aka zo a wani taro na ƙarshe da muka yi MSS yau shekara 2 ko 3 da ta wuce, taro na ƙasa, aka zo ana cewa to ai tunda an ce Muslim Student Society, kenan 'yan Islamiyya ma sun shigo ciki, don su ma student ne. Almajiri mai cewa ko ɗan ƙanzo shi ma ai student ne of knowledge. Kenan MSS ya kamata ta yi aiki akan waɗannan abubuwa. To babu shakka MSS ta yi iya ƙoƙarinta. Daga cikin hasana, kyakkyawan alheri na MSS shine
Kafin ya faɗi kyakkyawan alheri, ni kuma ake kiransa kyakkyawan sharri. Ku ji ta inda aka ƙirƙiro ƙungiyar Nasarar Islam. Wannan ƙungiya ta matasa ita ce ta mamaye musulmin duk da ike ƙasar Hausa, ba a sani ba, ta ƙarƙashin ƙasa. Sun fara ta a university, ta sauko gurin 'yan boko, ta sauko gurin 'yan islamiyya, har almajirin da ike ce ɗan ƙanzo aka mamaye, aka ruguza shi, aka rusa shi. Amma fa 'ya'yansu su wannan bata shafe su ba, su suke jagorancin wannan ƙungiyar ta ta'addanci wacce take hana ilimi, su kuma nasu 'ya'yan suna ilimin. Wannan shine abin da Fulani suka cutar da Hausawa. Ku kula, ku biyo ni a hankali. Fulani sun cutar da ƙabilar Hausa.
Hasana, kyakkyawan alheri na MSS shine kawo sanya hijabi da niƙabi, musamman a cikin ɗalibai 'yan mata a cikin tertiary institutions, manya-manyan cibiyoyin ilimi.
To kun ji abin da ta kawo kenan. Ba ta kawo ci gaban technology ko sana'a ko ƙere-ƙere ko saƙe-saƙe ko ƙirƙira ko karatu na kwamfuta wanda zai amfanar da al'umma ba. Hijabi da niƙabi abin da ta amfanar da kenan. Hijabi da niƙabi abin da ta amfanar kenan, wanda duk duniyar musulunci, Indonesia ita tafi kowace ƙasa yawan musulmi, babu niƙabi a ciki. Kun ga ta nan ta'addanci i fara yaɗuwa a ƙasan nan. In an magana ce ai kai ba musulmi ba ne, to wannan aƙidar ta nan ta ɗauko. In Bahaushe i bijire a ce kai kafiri ne, Bahaushe da tsoro sai i koma ila da fi dolan ubansa don kar a kafirta shi, a halatta jininsa, a filla kansa.
To me ya faru? A 1978 zuwa 79, lokacin da Khomeini ya kafa gwamnatin Shi'a a Iran, sai MSS ta kafa tawaga akan aje a yi musu murna cewa sun kafa gwamnatin musulunci, don a lokacin abin da aka ji kenan. Saboda tafiya ce duk ta matasa waɗanda ba su nuna ba a rayuwa, ba su kuma nuna a karatu ba. Hasali ma babu malami a cikin tafiyar ko ƙwaya ɗaya. Wanda aka samu yana zuwa ɗaukar karatun Arba'una Hadith ko Riyadu Salihina, to Shekul Islami ne shi a MSS.
To kun ji wata ƙungiya ce ta jahilai, wasu ba san musuluncin ba, sai dai amfani da musuluncin a bautar da ƙwaƙwalen 'ya'yan Hausawa. Hasbi Allah wa kafa.
To haka tafiyar ta taho. Amma ina son ka gane, dab da wannan lokacin MSS alƙiblar ta tafi zuwa ga ƙasar Masar. Aƙidar da su Hassanul Banna suke bi ta gwagwarmaya.
Da kyau.
A nan ne ake aiko da mujallun Ikhwanul Muslimuna akan cewa za a yi gwagwarmaya, za a kafa gwamnatin musulunci.
Da kyau. Da kyau.
Don haka daga nan ne kalmar ta samo asali wadda ake cewa 'yan uwa musulmi.
Ikhwanul Muslimuna, yan uwa musulmi, daga nan ne asalin kalmar ta samo. To wannan tahowa da aka
To, ɗazu a farkon magana ta na ce ku rubuta a wayar ku Hassan Banna, Akwanal Musulmi, littattafan Hassan Banna shine aka yi ka kawowa ana karantarwa, shine ummal aba'isin ta'addanci iyaɗa a ƙasar nan da sunan musulunci. Ko musulmi ya kamata ku yi ka bincike, ya kamata ku yi ka karance-karance, ya kamata ku san harshen Larabci. Ba mu da mafita fa, yadda muke ƙoƙari mu san Turanci, dole mu yi ƙoƙari mu san Larabci, ko da dai na cin gurasa ne. Ba a tambaye ka kai Turanci kamar Bature ba, ba a tambaye ka kai Larabci kamar Balarabe ba, amma dai ka san abin da kake yi. Inda dama. Kun yarda da abin da na faɗa? Albani, ci gaba. Ci gaba.
Ainihin tafi ƙasar Iran aka taya gwamnatin Shi'a murna da tunanin cewa gwamnatin musulunci ce. Malam Sa'idu Hawa ya bayyana wannan da ya rubuta wani littafi daga baya, ya ce mu ma sai daga baya al'amari ya bayyana gare mu. Sunan littafin nashi Hatta la namdiya ba'idan, karmi zarbabi da nisa, domin da Sa'idu Hawa ɗan Ikhwanul Muslimuna ne, su ma sai suka karkata zuwa ga gwamnatin Iran. Ya ce da al'amari ya bayyana ashe kafirci ne a ciki, shine ya rubuta wannan littafi, ya ce dan kada santsi ya ja mu.
Da Iran fa da Ikhwanul Muslimin duk ɗaya ne in kafircin ne, duka neman shugabanci ne da sunan addini, amma aƙidarsu ta sha bamban. Su Hassan al-Banna da sunan ta'addanci shine wanda muke kira yau Tanzimul Qa'ida, ISIS. Shi Hassan al-Banna shine irin su Ayman Zawahiri. Shi Ayman Zawahiri shi ɗan ƙasar Egypt ne, irin su Bin Laden, irin su Mulla Umar. Kun gane? Su kuma Iran su ne irin su Hassan Nasrallah, irin su Ismail Haniya, kowanne da irin nasa, irin su Houthi. Amma duk aƙida ɗaya ce ta ta'addanci ne da sunan addinin musulunci, ta neman mulki, a kashe indigenous, a karɓa ƙasarsu, duk inda yake da ma'adanai to a kashe al'ummar gurin.
To da tafiya ta tafiya, waɗanda aka tura suka wakilci MSS a lokacin akwai shi Ibrahim Zakzaky. A lokacin yana ɗaya daga cikin co-officials, wato manya-manyan jigajigan tafiyar MSS. Aka tura su suka je suka yi murna suka dawo. Da suka dawo sai suka zo suka ainihin zauna suka ba da labari ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Daga nan ne su ma Iraniyawa suka turo wakilai na su yi bangajiya da godiya da kuma neman ƙulla zumunci tsakanin MSS da su. Sai suka ce suna so a bayyana menene MSS ta Najeriya take buƙatar gwamnatin Iran te mata.
To ku kula, aƙida duk wanda isan ƙasashen Larabawa, wanda isan aƙidojin sunna da Shi'a da Alawiyin, akwai bambanci. Bayan da za a yi kai da kake ce a kwanan musulmi ka tafi Iran ka ce za ka yi minna. To amma da su Safawiyin, da su Ƙaramuta, da su Akwanal Musulmin duka a ta ƙarƙashin ƙasa tare suke aiki, amma a fili suna nunawa akwai adawa tsakankaninsu, amma duka manufarsu ɗaya ce, su yi amfani da musulunci su zubar da jini. Dukansu manufarsu ce. Daga shi Hassan Banna ɗin har shi Ayatollah Khomeini ɗin duka ɗaya ne, tafiyar su ɗaya ce. To amma aƙidar su ta sha bamban, kamar dai Izala, Tijjaniya, Ƙadiriya, Shi'a, amma duk shugabannin Fulani ne, a fili suna zage-zage, amma in an zo taron Miyetti Allah to tare suke. To su ɗin ma wannan haka ɗin suke.
MSS ta Najeriya take buƙatar gwamnatin Iran te mata. Aliyu Tukur-Tukur, wanda shine limamin Tukur-Tukur na yanzu, yana ɗaya daga cikin spokespersons, wato wakilai na gabatar da jawabi a madadin MSS a lokacin. Don me ya kware da iya magana da Hausa ne ko da Turanci, ya miƙe yi jawabi. Ya ce to mu dai da kuka gan mu ɗalibai ne masu neman ilimi da yin gwagwarmaya, amma a bisa tunani irin na su ɗan Fodiyo. Don haka muna da littafan ɗan Fodiyo da muka tattala, dama muna zaton za ku kawo mana irin wannan buƙatar, shine muke so ku buga mana littattafan, sai mu koma mu karanta, malaman mu su karantar da mu, sai mu zo mu yi juyin juya hali irin na su ɗan Fodiyo. Sai Iraniya
To ku kula, suna so, oh my God, Wani sa'in 'yan uwana musulmi waɗanda muke bin addinin musulunci irin nawa addinin, irin addinin manzo, addinin adalci, addinin zaman lafiya, addinin darajanta kowanne addini da kowace ƙabila da kowanne yare. Ya kamata mu ka bibiyar al'amuran Fulani. Albani Zaria ba su kawar da shi ba sai irin tonon asirin da ike musu. Ba wani malami ba Fulatani da zai fito yi wannan magana, duk sun ɓoye sirrin. Aƙida irin ta ɗan Fodiyo za su karanta daga nan su zo su juyin juya hali. To wannan aƙida ce a yanzu ta juyin juya hali wacce Fulani suke so su yi, shine ummal aba'isin wannan ta'addancin da kuma Lakurawa da aka turo da shi Bola Ahmed Tinubu zama shugaba ake yaƙar su. A yanzu ma ana yaƙar su. Kar ku ga laifin Bola Ahmed Tinubu, yana daidai gwalgwadon sa. Kar ku mu jinjinawa Christopher Musa, mu jinjinawa jami'an tsaronmu, mu jinjinawa Bola Ahmed Tinubu. Wallahi daidai gwalgwado ta ƙarƙashin ƙasa suna aiki. To amma kash, rashin mu Hausawa ba ma cikin siyasa. Bola Ahmed Tinubu bai san waye Bahaushe waye Bafulatani ba. Yanzu haka kar kai mamaki Ganduje a matsayin Bahaushe yake a gurin Bola Ahmed Tinubu. He doesn't know. Wannan matsalar kuma mu za mu gyara in mun shiga siyasa, mu karɓi gurbinmu, to sai ƙasar ta gyaru. Amma muddin Bahaushe bai shiga siyasa ya karɓi gurbinsa ba, shi ƙasar ba za ta saitu ba, domin tana tangal-tangal. Ƙaƙa za a yi majority a ƙasa kuma ba sa ma cikin siyasa, al'amuran ƙasa su gyaru ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba mu Hausawa ba, rashin siyasar mu ya cutar da ƙananan ƙabilun ƙasar nan. Ba na so in ce ƙanana, amma dole in faɗa. Ya cutar da minority ɗin ƙasar nan. Domin da muna cikin siyasar muna da adalci, za a ebo su a sa su inda idace da su. To su ma suna cikin halin ha'ula'i, ana kashe su, ana ci musu mutunci yadda ake ci mana. Rashin mu ba mu da shugabanci a hannu, bare mu fito mu ce a kafa a daina kashe mu, a daina kashe ƴan uwanmu. To don haka ake kashe mu kamar cinnaka, ba daraja ba mutunci. Idan muna son ƙasar nan ta sai Bahaushe ya fito siyasa dole, sannan ƙasar ta gyaru.
Ya suka ce a'a, su gaskiya ba wannan suke so ba. Abin da suke so, MSS ta karɓi aƙidar Shi'a Ja'afariya Isna a Shari'a, a zo a yaɗa ta a Najeriya. Shine MSS suka ce a'a, idan aka yi haka za a karɓo rikicin da yake ba za a taɓa warware shi ba, balle a kai ga kafa gwamnatin musulunci. Don ka zo ka sami 'yan Islamiyya.
To da kyau, kun ga anan su aƙidar ɗan Fodiyo, juyin juya hali irin na ɗan Fodiyo, kun ga za a zubar da jinin sarakuna, za a zubar da jinin manya-manyan 'yan siyasa wanda ba Fulani ba, za a kashe al'umma, za a far musu, ai ta kashe su, a yi abin da ɗan Fodiyo yi a ƙasar gaba ɗaya. In na faɗa sai a ce ƙarya nake. Fulani ƙasa suke so, ga gaskiya ta fito a gurin jikan ɗan Fodiyo. Ku biyo ni a hankali.
Ka ce musu kunnensu Allah ne, idansu Allah ne, cibiyarsu ma Allah ce, sannan a ci gaba da alhadisul awwal. To akwai fitina, ba za su fahimce ka ba. Don haka suka ce ba za a, aka ce ba za a karɓi wannan maganar ba. Da aka ce ba za a karɓa ba, shikenan sai wakilan Iraniya suka tashi suka tafi. Sai Ibrahim Zakzaky ya lallaba shi kaɗai ya je signing wannan contract ɗin cewa shi zai wannan aikin, amma fa za su yi mai haƙuri cewa abin ba zai bayyana ba sai ya nuna a ƙarƙashin ƙasa tukuna.
To ku 'yan Kiristoci da kuke munna 'yan Shi'a suna zuwa cocinku, to kun ji inda sirrin ike. A rufa mar asiri, kar kowa abin isa ne ta ƙarƙashin ƙasa sai abin ya nuna. Sai yadda aka yi wa Kiristoci na Siriya, suna 40 cikin 100, yau sun zama 3 cikin 100, sai an muku haka, sai an kakkashe ku, sai an shafe ku a doron ƙasa. Kiristocin ƙasar nan, ina muku magana, ina daɗe muku magana, amma ba kwa fahimta ta. Ban sani ba ko akan ni musulma ce? To ku Kiristocin, me isa ba kwa binciken kusan hatsarin da kuke ciki a ƙasar nan? Saboda kun buɗe coci ɗinku, wani ibiyoni da sallah, hajiya alhamdulillah, kin ga musulmi sun zo, nace 'yan Shi'a ne. Nace sa kuka, rusa ihu, domin waɗannan wanda za su kashe ku ne. Haka aka yi wa Kiristoci a Siriya. To ga gaskiyar ta fito. Azazzagi ya ce a rufa mar asiri, za a yi a ɓoye sai abin ya yi ƙarfi su fito. Dama haka suke 'yan Shi'a. Kuma Iran na ce tana da hannu a ƙasar nan, na ji wata ta yi tsalle ta dare, a'a ba Iran. Da Iran, wani irin Iran ba ruwanta. To ga Iran ɗin ta fito.
Zazzagi kuma shi kawo Iran ɗin, shi ije isayin. Kuma a Zazzagi yana ɗaya daga cikin wanda ake kiran gurin ibadar ɗan Shi'a Fodiya, baya kiranta Husainiya, Fodiya ake kiranta. Mai aƙidar ɗan Fodiyo ne, wanda Iran ɗin ma tana ɗaliyansa, domin shi duk aikin da ake so so ake a kafa ƙasar musulunci ta ɗan Fodiyo. Amma a fili yana gani da i ƙarfi ɗin ai ya fito, ai bai fito ba da i ƙarfi a Zazzagi. Ku biyo ni a hankali, akwai wanda zai ƙaryata wannan? Jama'a, ku daina yaudarar al'umma, wannan ba ruwan Iran. Iran tana da ruwa har da tsaki.
A ƙarƙashin ƙasa tukuna. Shine a wannan lokacin ya je ya dawo.
Tsaya ɗan mayar muku baya.
Yana dawowa, da yana rungum lokacin yana ɗaya daga cikin co-officials, wato manya-manyan jigajigan tafiyar MSS. Aka tura su, suka je suka yi murna, suka dawo. Da suka dawo sai suka zo suka ainihin zauna, suka ba da labari ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Daga nan ne su ma Iraniyawa suka turo wakilai na su yi bangajiya da godiya da kuma neman ƙulla zumunci tsakanin MSS da su. Sai suka ce suna so a bayyana menene MSS ta Najeriya take buƙatar gwamnatin Iran te mata. Aliyu Tukur-Tukur, wanda shine limamin Tukur-Tukur na yanzu, yana ɗaya daga cikin spokespersons, wato wakilai na gabatar da jawabi a madadin MSS a lokacin. Don me ya kware da iya magana da Hausa ne ko da Turanci, ya miƙe yi jawabi. Ya ce, to mu dai da kuka gan mu ɗalibai ne masu neman ilimi da yin gwagwarmaya, amma a bisa tunani irin na su ɗan Fodiyo. Don haka muna da littafan ɗan Fodiyo da muka tattala. Dama muna zaton za ku kawo mana irin wannan buƙatar, shine muke so ku buga mana littattafan, sai mu koma mu karanta, malaman mu su karantar da mu, sai mu zo mu yi juyin juya hali irin na su ɗan Fodiyo. Sai Iraniya suka ce a'a, su gaskiya ba wannan suke so ba. Abin da suke so, MSS ta karɓi aƙidar Shi'a Ja'afariya Isna a Shari'a, a zo a yaɗa ta a Najeriya. Shine MSS suka ce a'a, idan aka yi haka za a karɓo rikicin da yake ba za a taɓa warware shi ba, balle a kai ga kafa gwamnatin musulunci. Don ka zo ka samu 'yan Islamiyya ka ce musu kunnensu Allah ne, idansu Allah ne, cibiyarsu ma Allah ce, sannan a ci gaba da alhadisul awwal, to akwai fitina, ba za su fahimce ka ba. Don haka suka ce ba za a, aka ce ba za a karɓi wannan maganar ba. Da aka ce ba za a karɓa ba, shikenan sai wakilan Iraniya suka tashi suka tafi. Sai Ibrahim Zakzaky ya lallaba shi kaɗai ya je signing wannan contract ɗin cewa shi zai wannan aikin, amma fa za su yi mai haƙuri cewa abin ba zai bayyana ba sai ya nuna a ƙarƙashin ƙasa tukuna. Shine a wannan lokacin ya je ya dawo. Yana dawowa, da yana runguma hannun shi yana sallah, sai dawo yana sakin hannu. Da aka tambaye sai ya ce ai dama Malikiya muke bi. Ashe arne ya karɓo Ja'afariya ne. Malikiya a fikihun cikin Ahlus Sunna suna sakin hannu a
Ta waɗanda kuke ce min Iran ba ta da hannu, to gashi na sha ce muku Iran a hanyar Azazzagi akwai makamai da aka kama a Kano a Bamfai Miller Road, kusa da makaranta ta 'yan Lebanese, kusa da kotun nan na Miller Road. 'Yan Lebanese ne sun rarake ƙarƙashin ƙasa manya-manyan makamai har da na harbo jirgin sama. Amma na ji wani ya tsalle ya direwa cewa Iran ba ruwanta, haba 'yan Shi'a. Lakurawa ma mun bugi bakin su, bare ku. Ga jikan ɗan Fodiyo, ga kuma ɗan uwan Azazzagi, za ku iya ƙaryatawa?
A fikihun cikin Ahlus Sunna suna sakin hannu a sallah, amma ba Imamu Maliki ba. Imam Maliki bai taɓa sakin hannu a sallah ba, Malikiya ne kawai suke yi. To da yana rungumewa saboda da gwagwarmayar Brothers, gwagwarmayar Ikhwanul Muslimuna, suwaye jiggan malaman cikinta a nan Najeriya?
Da kyau, ba musu.
Su ne su Aminu Dini. Aminu Dini shi bai shiga cikin harkar tsindin ba, don shi yana da tashi ƙungiyar, Jama'atu Da'awa a Suleimanu Crescent.
To kun ji, ƙungiya ce fa ba addini ba. Bai shiga cikin da'awar tsindin ba domin shi yana da tasa ƙungiyar. An yi ƙungiyoyi, an rarraba kanku, an kafirtar da ku, an cire ku a cikin addinin musulunci, amma ku ne musu biyayya, za su halakar da ku. Hadainakum najidin. Allah ba zai taɓa yafe muku ba. Ga gaskiyar ta fito ɓaro-ɓaro, da yake daga bakin Bafulatani ne, ba wanda ya isa yi mun musu. Ku sani Fulani kuma duk Fulani ne. Duk Fulani ne kuma kowa da makaminsa. A yanzu su 'Yan wannan 'yan Nasarar Islam wanda shi Sa'adu Sarkin Fulani Sokoto yake shugabanci da makamansu, a Zazzagi da makamansu, kuma duk manufa ɗaya ce, ƙasar ɗan Fodiyo ake so a kafa.
Amma su ne malaman da ake ɗaukowa suna zuwa suna wa'azi. Aminu Dini kuma ya san sunna, sakamakon haka sai zama fatoyin shi sun yi tasiri a cikin MSS. Dan
Ba zan bari ya tsawo sosai ba, zan koma kusan manufar da a yanzu Fulani suke so su yi. To, manufar 'yan Shi'a a Zazzagi shine zai zama Amirul Mu'minin, amma da kuma mayafin ɗan Fodiyo. Ga hujjata.
Ina kira Shehu Dan Fodiyo ya bada labarinsa shekara 200 suka shuɗe, yace za a yi wani mutum Sharafuddin. Waliyai suna kiransa Sharafuddin saboda addini zai kaskanta, zai dawo da izzar addini. Sannan mutane sun fi saninsa da Ibrahim. Za a haife shi a gari mai yawan rimaye. Sannan ya faɗi siffofinsa da ƙwa'in idansa da haibarsa da iliminsa, ya ce karatun da kuka iya ya iya, yanzu zai zo da ilimin da ba ku da shi, kada ku ya jaye da shi ya ku malaman zamaninsa. Ya ce kuma a zamaninsa za a samu rikirkicewa al'amurra, komai zai rikice.
Ku kula, wannan faɗan Fodiyo ne i faɗa akan Azazzagi. To wa'annan su kuma su 'yan Shi'a ne amma da rigar ISIS. Very complicated. Ba za ku taɓa fahimtar abin da nake nufi ba sai na ɗauki sati guda ne muku warwara akan wannan matsalar addinan. To abin da isa wani na ɗauko warwarar sai wani abu izo bare important sai datse ni, amma kwanaki ana ɗauko muku warwara akan kusan manufar da ake so a ƙasar nan. Shiga Kiristanci da Fulani suka yi yana cikin wannan ajandar, amma a ƙarƙashin Azazzagi. Su kuma manya-manyan Kiristoci da ake karantarwa a waje a ƙarƙashin Nasarar Islam. Jama'a, ko ku yadda ko kar ku yadda, Dahiru Bauchi, Azazzagi, Ƙariballa, Gumi, Abdallah Gadon Ƙaya, Yahaya Jingir, ina ba ku tabbaci Yusuf Sambarga cikin Ibrahim Kaduna, Mansur Sokoto, Abubakar Riba, Rijiyar Lemo, Bin Usman, wa'annan dukkan su a aƙidun wa'annan bi suka rabu suke faɗa a gabanmu, amma a ƙarƙashin ƙasa tare suke. Tare suke. Me isa aka bai Azazzagi ƙarfin wannan? Su 'yan Shi'a ya yi ƙarfin da ake fitowa ake zanga-zanga, kuma dama bai yarda da constitution ɗin Najeriya ba. Ku biyo na hankali.
Tashitul umur wa fasadu shu'uni, duk wani sha'ani zai gurbace. Antum ku malamai wa umara'ukum da jagorori a cikin ku la yuttaba'u, ba wanda zai bi ku. Duk inda kuka je za a yi muku ihoho yehoho a jefe ku. La yuttaba'u, ba za a bi ku ba. Wallahi da'u, ba za ku ba da umarni a yi muku da'a ba. Wala yastaqimul umura, al'amurra ba su taba daidaita ba, za su ci gaba a yamutse. Illa bi yadi al-mujaddid al-mazkur, sai a hannun wannan mujaddadin da na ambata muku, in ji Shehu Dan Fodiyo.
Ta komai zai rikice, a zai rikice a ƙasa, ba za a ji maganar malamai ba sai a hannun sai a hannun Azazzagi, in ji wa, in ji ɗan Fodiyo. Ku Kiristoci, Kiristoci, Kiristoci ba kwa ji. Domin duk abin da nake faɗa kuna kunnen uwar shegu wata illa akan shirin da ake muku a coci-coci. Ba kwa binciken tarihi. Akwai balbalin bala'i ya tunkaro mu da sunan addini. Wallahi, tallahi da gaske nake. Wani abun bana so in ka faɗarsa. Ƙasar dama a firgice take wallahi. Amma in dai ba wani abu shigo sabo ba, satin nan zan ci gaba da warwara har ranar Juma'a. Sai dai in wani abu ya zo ya datse ni, to dole in dakata. Domin ana bikin duniya akan na kiyama. A Zazzagi shine wani ɗan Fodiyo ibada kamanninsa zai zo yi shugabanci. Kun ga ɗan Fodiyo ya zama wani annabin Allah kenan ko kuma ma Ubangiji. Ku biyo ni a hankali.
In baka gane ba, Imam Sadiku alaihi salam yace kafin Mahdi, in Mahdi ya bayyana akwai mutum 313 mabiyansa waliyai wanda yana Makka zai kira su, ansa kira su bayyana a gabansa. A cikinsu akwai mata sama da 20 cikin wayannan waliyai din. Waliyai ne kudubai sun kai koli. Sai aka ce Imam Sadiq ya faɗi sunan waɗansu, a ciki ya faɗi Al-Yamani.
Ya faɗi al-Khurasani, ya faɗi al-Kandahari, ya faɗi kuma Ibrahim al-Habashi. To wai sai wani ya ce, oh, ai Habasha, ai Habasha Ethiopia kenan. To ya kai kunku a zamanin Annabi ba Ethiopia. In an ce Habasha ana nufin baki, in an ce Lubiya baki, Lubiya baki, Sudan baki. Saboda haka ana nufin baki. Ibrahim mai kalan jiki na baƙaƙen mutane irin. Bincike kamata ka je kai, Shehu ya faɗa a wurare daban-daban da siffofinsa da ƙwa'idansa har da siffofin 'ya'yansa.
To kun ji, bincike ya kamata ku je ku yi, Shehu ya faɗa har da siffofinsa da siffofin 'ya'yansa, 'ya'yan da ba haifa ba ma, amma Shehu ya faɗa don ku san muhimmancin wannan katafaren la'antaccen mutumin wanda ake ce masa ɗan Fodiyo. Kiristoci, musulmi, musulmi, musulmi iri na wanda kuke bin dinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi muna cikin halaka. Idan ba mu tashi mun haɗa ƙarfe da ƙarfi ba, Fulani sun raba ƙafa. Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto tana jagorancin ISIS, ni Kaltum Alin Baji ta muni na faɗa, in ya isa i fito i ƙaryata ni. Wuya na ya isa yanka. Da gaske nake, ya fito ya ce ƙarya nake. Me ya haɗa shi da ilaƙa yanzu ta wa'annan Lakura ta ƙarƙashin ƙasa? Ai Ahmadu Ƙofa, me isa Lakura suka zo da kiran da shi Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto iwa Ahmadu Ƙofa suna neman taimako, i turo masa wa'annan mutanen, ba haka kawai suka zo ba.
Da irin rundunarsa ya ce wa jabhatuhu wasi'a, rundunarsa tana da yalwa, ƙauye da birni duk inda ka je zaka ga rundunarsa, kuma alamin su iri ɗaya ne. In ji ɗan Fodiyo, shekara 200 ba wai yanzu ba ne. Ka duba Bushir al-Ababi wal Halal na Sambu Kulwa, ka duba Kanzul Aulad wa Zurari.
Littattafai fa suka buga. Na faɗa muku ba a karan babu addinin musulunci a ƙasar nan, ba ku yadda ba. A shekara 200 an buga littattafan da ɗan Fodiyo ya faɗa abin da nan gaba har tashin kiyama za a yi shi. Wanda manzon Allah kai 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 musulmi, kai musulmi, ku tashi daga barci. Musulmi za ku halaka, ba duniya ba lahira. A duniyan an hana ku ilimi, an hana ku soja, an hana ku 'yan sanda, an hana ku noma, an hana ku kasuwanci, an mai da ku kamar dabbobi, ana kashe ku. Ranar lahira kuma ku wayi gari ku gan ku ba daraja ba mutunci, domin ba addinin kuke yi ba. Ɗan Fodiyo fa, wannan la'antaccen, wannan fasikin, wannan mazinacin, wannan ɗan ta'addan. Amma ku ji abin da ake sheƙa ƙarya wai ya faɗa.
Littafai ne suna nan ana sai da su, wasu malamai suna da shi sun sani. Da haka ne mamakin waƙi a Sokoto, malamai sun sani amma suka yi faɗa. Wani malami yana nan har yanzu nan da ya gaya musu, ya ce wallahi Sokoto talauci da tsiya ba zai kau ba sai an roƙi gafarar waɗannan da aka kashe bayan Allah. Yana nan kuma malamin saboda ya karanta ya gani. Saboda haka
To ku ji. Zuwan Turawa ba za a samu zaman lafiya ba sai an baiwa Fulani haƙuri. Sai sun dawo suna sai da Hausawa kamar dabbobi, sannan Sokoto za ta gyaru. Ba ta gyaru ba ku har abada.
Ya ku ƴan uwa, mu gode ma Allah, mu tsaya kyam. In akan Annabi za a kashe mutu a kashe mu.
To kun ji ƙarya, ya kuma koma gurin Annabi. Duk zancen da i wajen na rabin awa ba Annabi, amma da ƙarshe kuma sau ike yaudare ku da sunan Annabi. Matasa Hausawa, akwai abin da ya kamata mutum yi, mutum ba mahaukaci ba ne. Zan tsaya a nan, zan ci gaba da ɗora hujjoji da dalili, amma zan ɗora abin da za ku ji malami inda ke atakin ɗin Saudiya akan ita ba ta cikin waɗannan Lakurawan ko Akwanul Musulmi. Ai sun shiga Akwanul Musulmi ɗin Saudiya da sun mamaye wajen ilimi, karatu ne, mace ba ta tafi ba, ba a tuƙi, mace ba ta tuƙi, mace he da niƙabi, mace da ka san dai baiwa haka take a Saudiya. Wannan matashin Allah ya ƙara masa nisan kwana, shi izo ibe mata ƴanci. Mace za ta yi tuƙi, za ta yi kasuwanci, za ta yi aiki, za ta buɗe boutique ɗinta sai da kayayyakinta kamar yadda ake a duk duniyar nan. Kai, hatta an gaya muku abin da aka yi na Christmas a Saudiya ba a yi ba a Najeriya. To kun ji abin da malaman Fulani a can ɗin. Ai da kafin su fara wannan ta'addancin Saudiya ta ɗauki hannu a kansu. Ai Saudiya suke kuri da ita. To yanzu waccan daular ta Amawiya ta Siriya ta ta'addanci da ake so a kafa, to yanzu Fulani gaba ɗaya suna support ɗinsa. Na ji Abdallah Gadon Kai iya ta faman kamba mata wai musulmi a tafi can a yi jihadi. To kun ji kuma inda suka bullo mana ko? To za ku ji abin da suke ce da Saudiya.
Duk masu mawaƙa karuwan duniya da mata Har da Jennifer Lopez. Jennifer Lopez Da aka sani shahararriyar mawaƙiya mazinaciya wadda take fitowa ta yi fira, ta yi rawa tsirara a stadium, abubuwa da menene duk kana ganin jikinta, take rawan wulaƙanci.
Bai ma iya sunan ba.
Ita aka kira wasu Saudiya da sauran irinsu satin kuntukan da ya wuce. Musimul Riyad, babban abin takaici ko ba ma wannan ne takaicin ba, inda za su yi rawar shef ɗin Ka'aba aka yi da komai da komai. Filin da za su yi rawar Ka'aba aka zana exactly da fokona Ka'aba da bakin Ka'aba, kawai hoton Ka'aba ne aka gina, bitin-bitin Ka'aba aka gina aka ajiye a wajen. Suka cika mata tsirara suka rinka zagaya ana rawa ana kiɗa.
Taɓi.
Har wasu halakakkun malamai
Ƙarya.
wanda suke ɗaure musu gindi.
To ku tsaya ku ji wasu halakakkun malamai, malaman da suka yaƙi waɗannan Lakurawan, suka yaƙi Boko a wannan Ikhwanul Muslimin, aka ce kowa ya addininsa, to shine Fulani suke attacking ɗinsu. Ku tsaya ku ji.
Aidul Karni ya faɗa, yana har yake faɗa Aidul Karni fa da ka sani, wanda aka sani a da ya shiga kurkuku ya yi menene kan yaƙa da tabbatar da addini, amma yanzu ya fito ya bi yarima an sha kiɗa. Har shi ne aka hira da shi yake cewa kama kanu qiblatan lis-sala, yanda Saudiya ta zamanto ƙibla ta sallah, asbahu qiblatan lis-thaqafati was-siyaha. Yace yanzu mun zama ƙibla na civilization da buɗe ido.
To, why not? Ƙasar su ce. To wannan kaɗan fa na yaga muku irin yadda suke attacking ɗin Saudiya. Ba fa ni Kaltum Alibaji ta ma kawai suke attacking ba, hatta Saudiya ba su batta ba. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Allah ya ganar musulmi da kiristoci. In za ku haɗa kai ku haɗa. Ni kan aiki na kafin nan, kafin sun ce za su kashe ni ɗin su kashe. Ni kan ko yanzu na mutu, na mutu hankali na kwance. Ba ni da wani tashin hankali abina ba abin da ishalla. Ban mutu da baƙin ciki ba, abin da na sani na zo na faɗa muku. Yi muku warwara. Saboda haka musulmin ƙasar nan da kiristocin ƙasar nan da ƙabilun ƙasar nan kusan ba a musulunci. Shugaban Tijjaniya ba Fulatani ne, shugaban 'yan Shi'a ba Fulatani ne, shugabannin 'yan Ƙadiriya ba Fulatani ne, shugabannin 'yan Izala na Kaduna da na Jos duka Fulani ne. Shugaban Ƙur'ani Fulani ne. Don kusan gaskiya duk wani ta'addanci da aka ƙirƙiro su Fulani suka ƙirƙiro, tun daga Boko Haram har waɗannan Lakuran duka Fulani ne. Mu kwana lafiya.